Bismillahirrahmanirrahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Abu Sufyan kashi na 40. Ba kishi na yake yi ba, don ban ga alamun ƙauna cikin kallonsa ba sai tarin tsana. Abin da zuciyarta ke faɗa mata kenan, sai ta kuma sakin kuka. Sai da ta yi kukanta mai isarta sannan ta wanke fuskarta ta kira wa Bilkisu, ta kawo mata long hijab ta sanya ta fito, ba tare da ta ɗauki kayan kwaɗayin da ta haɗa ba saboda ya fice mata a rai. Ba sa na a falon, alamu ya nuna sun tafi, sai ta nufi ɗakin Ami domin kai mata ƙaransa, saboda inda ta jure yanzu kan ba ta jin za ta iya, musamman kalmar rashin nutsuwa da sokanci da ya kira ta da su. Tana shiga yana zaune gaban Ami da alamun sirri suke yi. Juyawa ta yi, Amma ta kira ta, ta dawo ta coge bakin ƙofa. Ami, Little ta lalace. A razane ta dube shi, ya shillo mata harara. Tura baki ta yi tare da ƙarasowa ciki ta zauna gaban Ami kanta a ƙasa. My daughter bata lalace ba, Abu Sufyan, domin kaf gidan nan har matarka ban ga mai nutsuwar ɗiyata ba. Ga dattako kuma mai yawan sadaukarwa da farin cikinta akan 'yan uwanta. Don haka a kullum kuma jin ka danganta min ɗiya da lalata. Sosa kai, afuwan Ami, ba zan ƙara ba. Beta. Ta dubi Ayusha, me yake da buƙata? Paracetamol. Ta musa a hankali saboda ba ta da mafita, don ba zai yiwu ta yi maganar sa yana wurin ba. Ayya, sannu daughter. Ta furta cikin tausayi, ta miƙe zuwa bedroom ɗin domin ɗauko mata. Little, kin canza, da gaske nake yi. Ya yi maganar a hankali. Kallonsa ta cikin langwaɓe kai ta ce, to ka yi haƙuri, amma ban san na canza ba. Ya wuce, sai dai don Allah kada ki ce a'a akan alfarmar da na nema ki yi min. Ta me? Ami za ta sanar muku. Shigo ta yi tana nazarin abin da ya nema ga Ami. Yawa daughter, gashi, amma dan Allah kafin ki sha, ki sha ko da tea ne. To Ami, ta gode. Allah ya bar mana ki, mu ta ganin ku muna jin daɗi. Kai ya daughter, mutuwa ba ruwanta da shaƙuwa. Haka ne Ami, Allah ya sa mu cika da imani. Amin ya rabbi. Tana dab da ficewa ta juyo. Au, dan Allah ya yi abu, ka sanarwa Maryamu gobe Monday ta zo school domin muna da test. Harara ya saka mata, ta aika masa da murmushi tare da ficewa da sauri. Son, kar da in ce tunda kuka tafi bata halarci makaranta ba. Ami ba ta da lafiya ne. To ai ku sanarwa kowa ba, sai kashe wayoyinku da kuka yi kamar marasa gaskiya. Kunya kamar me haka ya ji, shi shafa kansa yake kansa sunkuye. Oke, za su zo ɗin tunda ka fi buƙatar haka. Yau Ami, dan Allah su zo dukkaninsu, kada wani ya yi miki daɗin baki. Murmushi ta yi mai sauti domin ta gano da Ayusha yake. Washe gari sun fito aji suka samu wuri mara yawan hayaniya suka zauna. Su daɗi miji. Ayusha ta ce cikin jifanta da hararen wasa. Duka ta taska mata a cinya. Ƙara ta saki ta ɗaga hannu za ta rama sai kuma ta sauke. Allah ya ce keke kina yi mana da kwan bebi. Ke ma son zaki da kwan ai. Taɓe baki ta yi. Idan kin shigo hannu zaki yi bani labari domin abin da ya fi taɓe baki zaki yi sake more. Maryama ba kunya. Ke ce malamata. Ba ruwan Ayusha marainiyar Allah. Ke ni kan meye labari? Na me fa? Na komai da komai. Siririyar dariya ta saki cike da tsokana ta ce, shi ne dai na wata yarinya ta biyo mijinta bata koyi sallama da kowa ba. Sannan ta kashe wayoyinta ta kuma kashe na mijinta, wai ita daɗi miji. Dafe kai Maryamu ta cike da kunya domin ta san bata kyauta ba. Shi yasa ta nemi da ya ƙoƙa mata Ami su zo su taya ta zama idan ya wuce, don ba za ta kuma zuwa gida ba ya sake bata kunya. Matar Hamma masoyan juna. Mu ma Allah ya ba mu masu son mu da ririta mu fiye da wanda ake miki. Amin. Amma kikin samu lokaci kawai muke jira al'umma su shafa fatiha. Tsaki ta ja ta haɗiye rai. Ban ko san labarin ba. Ai zuciyarki ta sani. Ban san wannan zancen madam. Ni ma akan dole nake yin sa. To dan girman Allah ki dina tunda ke ma baya yi miki daɗi. Limshe idanuwanta ta ja numfashi ta fesan. Zuciyar Hamma na Maryama ce. Lamarinsa nata ne. Burinsa burinta ne. Da haka ba zan yi rintsa idanuwa na bar zancen ba. Saboda a kullum burin Maryama Hammanta ya yi ta alfahari da ita. Allah ya baki sa'a. Ayusha dai Nijar za ta koma cikin adonta. Kin ga na huta da jin zantukan ki marasa amfani. Wasa kike yi yarinya. Tamshi kenan, idan na tafi za ki tabbatar da gaskiyar zance na. Shiru Maryama ta yi don ba ta son jin zancen. Don Allah kira min Ummi, na kwana biyu ba mu gaisa ba. Ina wai ki? Tana wurin Hamma. Wallahi tun da muka tafi ya amshe ta kuma har yanzu bai dawo min da ita ba. Soyayya ruwan zuma. Ta bar ta hakan cikin danna nambar. A gajiye ta dawo daga salon, ta zube cikin falo ta kulle idanuwanta. Tana hasko Abu Sufyan.
Ta ja tsaki mai ƙarfi tana tsirewa mai ta zuciyarta da ta ƙi cire shi a ciki. Ihun murnar da sa Amir ya sanya ta buɗe ido da sauri. Yawa friends, ya kuke, ya school? Lafiya lau yaya. Da sauri ta tashi ta faɗa ɗaki. Wanka ta shiga, ba jimawa ta fito ta zura doguwar riga atamfa. Bata yi ko shafa ba ta kwanta cike da jin barci. Malama, tashi ki tarbi baƙonki, ba mu son wulaƙanci. Na wakilta ki domin ke ma baƙonki ne. Zama ta cikin rarrashi ta ce, ai tun kwanaki na faɗa miki na haƙura da shi. Tunda na fahimci ya fi buƙatar zumuntar yaya da ƙanwa gare mu. Duk da haka shi zuciya kike muradi, domin na san fitar soyayya ba irin shigar ta bace mai afkawa a lokaci ɗaya. Wallahi kin ji na rantse na haƙura da Zayyat, na tallafa Hamid ɗina mai so na fiye da kanshi. Na taya ki murna. Thank you. Gyara kwanciya ta yi, ba ta da niyyar tashi. Oya, don Allah tashi mu je, yana jiran ki a falon baƙi domin ya ce yau zai koma. Hijab ta sanya suka fice, inda suka samu Bilkisu ta cika masa gaba da ababen motsa baki. Suna hira cike da sakewa. Zama ta ba tare da ta kalle shi ba ta ce, "Barka da isowa yayin Jidda, da fatan suna lafiya." Duka riƙa ta suka mata ta ce, "Baki da kirki Ayusha, wato yayin Jidda, yomu yayanmu ne in ke ba naki ba ne." Da kyau Rukayya, ina godiya da wannan ban girma. Dariya suka yi tare da ficewa. Wato dan baki a ƙaunata shine zaki min irin wannan gaisuwar? To me aibinsa a ciki? Shin kai ba yayin su Jiddan ba ne? Tsira mata idanuwa yayi ta kauda nata gefe. Ya sauke ajiyar zuciya tare da shafar fuskar ta ya gyara zama. Daga Katsina nake, mun yi magana da Abba. Sannan haka na yi da Abu a Maraɗi, shi ma Daddy sun tattauna a kai. Kunnuwa ta zuba, ta ji me suka ce masa tare da tattauna wasu Uncle Ishaq, amma sai ya yi shiru. Tsawon lokaci bai ce komai ba, ita kuma ta ki tambayarsa. Zan wuce insha Allah next week, a nan zan yi weekend. Ok, Allah ya nuna mana. Amin. Ya miƙe ta dubi kayan da bai taɓa komai ba ta ce, ya haka baka ci komai ba? A ƙoshe nake, mu je ki amshi saƙonki daga Ummi. Oh, waya mota ka zo daga Katsina? Eh, saboda ba flight. Ok, sannu, gaskiya ka yi ƙoƙari. Thank you, you are welcome. Ita ce ta kai shi airport ba tare da ta nemi ɗan rakiya ba. Ta yi haka ne domin nuna wa Rukayya ruhinta yanzu Zayyat ne ke mulkinsa. Kada su so maganin rashin zuciyarta. Akan hanyar su suka fahimci juna, duk da har lokacin ta ki amsawa za ta aure shi. Amma kalaman da ta faɗa masa sun cire masa kokwanto ba ta son shi. Ya tafi da ƙwarin gwiwa. Satin Abu Sufyan 2 ya harama komawa inda zai biya ta Katsina daga can ya wuce. Ranar da zai koma ya zo yi wa su Abbi sallama. Daga nan ya ta sake su zuwa gidan shi, sai lokacin Ayusha ta san da zancen, duk da ranta bai so ba amma bata nuna ba. Zama mai cike da mutunta juna suke, inda suka hana Maryama aikin komai su suke yi mata. Har kullum tattalin Ayusha gare ta na jefa ta cikin mamaki. A zamansa a gidan, Bilkisu ta yi nasarar sace zuciyar Muhammad. Soyayya suke zuba mai ban sha'awa. Rukayya ita ma suna nuna wa juna ƙauna ita da Hamid ɗinta, yayin da Ayusha suke nasu da Zayyat cikin ban girma. Sai kuma sarauniya Maryama da ba sa gajiya wurin asaran credit. Domin idan Abu Sufyan ya kira ta, koma suke kamar ba kuɗi suke kashewa ba. Sai dai idan har Ayusha na wurin takan yi kawaici wurin taƙaita hira. A kwana tashi komai na tafiya cikin aminci. Karatunsu masha Allah ba mai matsala. Duk san barka domin sun mai da hankali ba sa wasa. Abin da ya kai su shi suke yi. A watanni 2 lamarin Zayyat da Ayusha aka samu babban ci gaba. Da manya sun shiga ciki, sai dai Abba ya ƙi cewa komai akan lamarin. Gashi kuma shine mai wuƙa da nama. Da suka matsa ya ce a bashi lokaci. Lamarin da ya jefa zukatansu cikin ɗarɗar domin ba su san azancinsa ba a kai. Ummi dai addu'a ta bi lamarin da shi domin Zayyat da Abu Sufyan duk ɗaya suke a gare ta. Zuwa yanzu ta fidda rai game da yiwuwar auren takwaranta da Abu, domin ido da kunya a hana ɗiyar Uncle Ishaq auren jininsu. Hatta da tsohuwa Dada na da buƙatar son ganin manufar Abba, amma ya ƙi cewa da ita ƙala. Umma kam ta koma mai larurar taɓin hankali, saboda da an fara magana da ita sai ta koma surƙulle kuma ta ƙi yadda Bashir ya kai ta asibiti don Abba ya ƙi kula lamarinta. Bello ya warke ras, yanzu haka yana shirin komawa makaranta ne. Shaye-shaye kuwa ya zama tarihi yanzu. Ya koma mai cikar kamala, sai kamanninsa da Abu Sufyan ya fito sosai. A gefen Ayusha kam, da ayi da kar ayi duk ɗaya a gare ta. Ta dai dangana domin ba yadda za ta yi. A yau safiyar Laraba dukkaninsu suna zaune a falon Maryama. Hira suke cike da nishaɗi. Washi bayana. Maryama ta fita da ƙarfi. Maryama ta furta da ƙarfi. Don suka zuba mata idanuwa cike da son ƙarin bayani.
Kasa yi musu magana ta yi saboda juyawa da ɗan cikin ta yayi, wanda tun cikin dare take jin haka, amma na yanzu ya fi azaba. Miƙewa ta yi, jini ya sama bin ƙafafuwanta. Ayusha ce ta gani, ai kam ta ruɗe, ganin Maryama na kuka, ita ma sai ta fashe da kuka. Gashi ciki wata 7 amma naƙuda ya taso mata kuma ba mai ilimin abin a cikinsu. Bilkisu ce ta kira Ami ta sanar mata, ta ba su umarni su tafi asibiti mafi kusa, ga ta nan zuwa. Hakan aka yi, suka kama ta zuwa bayan mota. Ayusha ta rungume ta tana tofa mata addu'a. Bilkisu na driving, Rukayya na zaune gefenta sai kuka take yi ita ma. Kafin su isa ta galabaita, sai salati take tare da neman gafara. Awa 2 da shigar da ita labor room, Dr. Amina Tukur ta fito. Fuskar ta cike da murmushi ta yi musu albishir da an samu baby boy lafiyayye, amma dai bakwaini ne, da haka za su riƙe su zuwa nan da sati 2. Lokacin ya yi ƙwari. Haka maman yaro tana cikin ƙoshin lafiya. Za su iya shiga su ganta, amma ban da hayaniya domin ta samu barci. Sujjada Ayusha ta yi tana godiya ga Allah sai duk Sujjada Ayusha ta yi tana godiya ga Allah sai duk ta bawa kowa sha'awa. Ɗagowa ta da kumburarin idanuwanta ta dubi Ami tare da faɗawa jikinta ta ce, "Ba zan yi aure ba Ami, wallahi na haƙura idan har aka ake shan wahala." Dariya sosai Dr. Amina tare da nurse ɗin da ke sauraron ta suka sanya. Ita kanta Amin dariya lamarin ya bata. Rukayya da Bilkisu duk jikinsu ya saki, tsoron Allah ya ƙara shigar su. Ganin wuyar da Maryama ta sha. Shi yasa ko da ake dariyar su ba su samu halin yi ba. Tana zaune gefenta, riƙe da hannunta wanda aka ɗaura mata dare. Sannu da ƙoƙari mata Hamma, Allah ya baki lafiya. Amin. Ta amsa a hankali. Salamar Ummi, Salima tare da Dada, ya sa ta yunƙura za ta tashi. Maryama ta riƙe ta gam. Kan dole ta koma ta zauna tana kallon cikin idanuwanta. Na gode da kulawa Lal'e. Allah ya cika miki burin da ke ranki tun yarinta. Bata amsa ba sai kallon idanuwanta da take cike da tausayinta. Na tabbata kina min ƙauna na haƙiƙa kamar yadda kike yi wa Hamma. Da haka ina roƙon ki da ki amince mu. Rufe bakinta ta yi da sauri tana girgiza mata kai. Don Allah ki yi shiru. Komai na yi miki, na yi miki ne don Allah da kuma zumuncin mu. Saboda haka bana son godiyarki. Balle ki ɗauko zancen da ya zama tarihi a gare ni. Murmushi ta yi ta yunƙura ta tashi zaune tana kallon drip ɗin hannunta. Ya kusa ƙarewa dai in huta. Murmushi Ayusha ta yi ta miƙe domin ba wa Dada wurin zama. Sannu ‘yan nan, sannu kin ji? Sannu da ƙoƙari, Allah ya amfana abin da aka samu, ya raba shi da gararan rayuwa. Amin ‘yar tsohuwa. Harara Dada ta doka wa Ayusha ta ce, ke ma kwanan nan za mu miƙa ki gidan miji. Baɗi iyawar haka kin haifar min ɗa ko ɗiya na wanke shi tas. Ɓata rai ta ta nufi wurin Ummi ta rungume ta cike da murna ta ce, na yi ɗa mai kyau kuma kamar mu ɗaya domin ya fi iyayensa kyau. Murmushi Ummi ta ba tare da ta ce komai ba saboda kawaici. Ummi, ba dai kunyar jikan fari kike yi ba. Kin ci gidanku Ayusha. Ta furta cikin rankwashinta aka. Dariya ta ƙyalƙyale da shi, Salima tana taya ta. Ɗan jima na little. Salima ta ya fito ta suka fice waje. Kina ganin zaɓin da kika yi ba za ki cutu ba? An takan shi ya fi min akan in yi ta zaman ɓata lokaci ba tare da an san ina yi ba. Kai ya Ayusha, ban so ki yi garaje ba tunda ba wai matsa miki akai sai kin fito da miji ba. Aure nake so ni ma na zama mai iko a gidana kamar kowa. Kame baki Salima tana ƙunshe dariya. Gani yadda Aisha ke kamar wacce za ta rufe ta da duka. Wannan jin haushi kuma na meye little? Ni kam anti da kin ajiye zancen nan a gefe kawai saboda haushi nake ji. To shikenan, Allah ya saka shine mafi alkhairi. Amin. Da gaske dai yanzu ruhinki yayi hannun riga da yaya Abu? Eh, bana son shi, don ni ba ajinsa bace ba. Na wuce auren mijin wata wallahi. Ta maka mata harara ta yi gaba. Sai lokacin Salima ta lura da isowa Abu Sufyan. Cikin dariya ta dubi Abu Sufyan wanda ya haɗe fuska. Angon ƙarni, ina ka makale da har muka riga ka ganin sanyin idaniyan naka? Sassauta fuska ya sauke kai ƙasa sannan ya amsa. Wallahi matsalar hazo ne, sai ɗazun komai ya daidaita. Ayya to sannu da hanya. Yawwa. Har ya wuce sai ya dawo ya ƙasa da murya ya ce, me kalaman Little ke nufi da na ji tana wasu maganganu? Labarin yadda suka yi ta bashi ta kuma ɗora da cewa, wallahi yaya Abu, idan har kana son ta to ka yi magana domin kana dab da rasa ta. Ba tare da ya tanka ba ya wuce ta rufa masa baya tana ƙara jaddada masa da yi watsi da salonsa ya fito fili tun lokaci bai ƙware masa ba. Na kama dahir da haka ban da lokacin sanya wa kai damuwa. Au, haka ka ce? Eh, to ai shikenan mijin mace ɗaya. Faɗi da ihu domin ke ma ke kaɗai kike burin zama a gidanki. Don masu sauraro, bari mu tsaya a nan.
Ku tara da mu a zuwan kashi na gaba, kafin nan nake cewa assalamu alaikum.